صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وما سكت مسلك التحقيق فيه وأسرجت جزء الطريق سميته بنية المريد آخذ ورد شيخنا السديد. لولا مكافتي من التدوير لجئت للمذكور بالدليل, لكنني أرجو من المهيمن تسهيل شرح للنظام حسن, فإن ذا تقر بالتصديق لما ذكرت بالتحقيق. نعم.
Na'am. Na'am, sallallahu alaihi karim. Yace lamma salaktu maslaka tahqiqi fihi wa asrajtu juz'a tariqi samaituhu bi munyatil muridi akizu wirdi shaykhi sadidi. Shi mai ainihin Ibnu Babal Alawi kenan, mai wannan littafi yake cewa lamma salaktu, lokacin da na shiga maslakar tahqiqi, mashigan nan na tabbatarwa, ma'ana na sakankancewa, na sani cewa hanya wacce take ta gaskiya, fi a cikin sa wa salatu sai na haskaka dujjar ɗariƙi, duhun nan na hanya ɗin, ma'ana wasu abubuwa da wasu suka kakkawo a cikin ɗariƙa wanda baya ciki, sai zo ya haskaka ya faɗi abubuwan da aka sani, waɗanda kuma ba sa ciki ya bayyana. Ma'ana yana ta bayyana a cikin wannan littafi, zai bayyana abubuwa wanda suke su ne wanda suka tabbata a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Da yake dama duk abin da ka gani ko a cikin abin da ya shafi littattafan hadisi ne ko a cikin komai, za ka samu wasu kuma za su sa wani abu wanda baya ciki. To ana samun kuma mutanen da suke zuwa su kuma sai su tsaftace abun, su faɗi abun da aka samu daga wajen masu abu. Shine abun da yake faɗa kenan a nan. Yace sammaitu, sai na ambace shi bi munyatil muridi, cewa shine abun burin dukkan muridi, ma'ana kowane muridi yana burin ya ga ya samu irin wannan littafi. Akizu wirdi shekhi na sadidi, wanda yake riko da wannan wirdi na shehinmu, wanda yake wirdin kuma sadid ne, wanda aka datar da shi akan hanya yake na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda duk abin da yake ciki ba wani abun kushewa, idan dai mutum ba son zuciya zai faɗa ba, ba abin da za a kushe a cikin istighfari ko a cikin salati ko a cikin la ilaha illallah, wanda kuma wannan shine ɗariƙa ne, ba wani abu ba. Kamar yadda shi Ibrahim yake cewa famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli ala al-muhtari khairi wara'i fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi fa wirdi lida'il abdi ainu dawa'i ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li baghyin wa udwanin wa aini jafa'i. Yace ba wani abu ake cewa wirdi ba sai ambaton Allah ne tabaraka wa ta'ala, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma babu ambaton Shehu Tijjani ma a ciki. Fa ma fi zikru shaykhi, ma'ana ba wani abu da ake faɗa a cikin na ambaton Shehu. Duk abin da an zo an zauna zaka ga kawai daga an yi a'udhu billah sai ayi alhamdu, ayi fatiha, sai ayi istighfari, sai ayi salati, sai ayi la ilaha illallah. To waɗannan abubuwan ba musulmi wanda yake mai insafi mai adalci zai ce ba su da kyau, kuma cewa an karɓe su daga wajen wani jagora ya bayar, wannan dama addini ya nuna mana haka, cewa ya allazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Allah ne ya umarni ya ce a masa biyayya, a yi wa manzansa biyayya, kuma a bi ulul amri. Ulul amri nan su ne malamai, kowane ɓangare yana da ulul amri ɗinsa. To waɗannan wanda suke koyar da zikiri su ma abin da suke yi kenan. Saboda haka idan ka ga mutum yana kushe wannan abun sai saboda son zuciya, amma ba wani abu abun kushewa a ciki. Shi yasa ya ce wirdi ne wanda yake wanda aka datar da shi, yana nan akan hanyar Allah, kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laula makafati min at-tadwili lajitu lil mazkuri bid dalili. Yace ba dan ina tsoron tsawaitawa ba, saboda kare littafin yayi tsayi ya zama mujalladi mai yawa ko mujalladai da yawa. Yace da na zo, lajitu, da na zo bid dalili, dalili lil mazkuri, ga dukkan abun da na ambata. Duk abun da zai faɗa a ciki da sai ya kawo hujja daga Allah, sai ya kawo hujja daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga kuma wajen malamai. Ma'ana duk da abun da zai faɗa na wata matsala sai ya kawo hujja na Qur'ani, sai ya kawo hujja na hadisi, sai ya kawo hujja na ijma'i, wanda dama shine addini din. Duk abin da ka ji an faɗa, ko a ce Allah ne ya faɗa, ko manzo Allah ne ya faɗa, ko malamai ne suka faɗa.
Shine addini kamar yadda muka faɗa a wannan aya. Yace to ba dan yana jin tsoron tsawaitawa da duk matsalar da zai faɗa sai ya kawo mata hujja. Yace lakinnani sai dai arju min al-muhaimini tasila sharhin lin nizami hasani. Yace sai dai ni ina ƙauna daga Allah wanda yake muhaimin ya sauwaƙe wannan sharhi da kuma tsari mai kyau, ma'ana ya faɗe shi yadda mutane za su ainihin fahimta su kuma ɗauka, ko da bai kawo musu kowace matsala sai ya faɗi da ya ɗauko ta ba, to amma dai mutane za su iya fahimta a cikin abun da zai faɗa. Na'am, fa inda za na'am, fa inda za tuqirru bit tasdiqi lima zakartu laka bit tahqiqi. Yace to a nan idan na kawo din, to a nan da zaka tabbatar da gaskatawa da abin da duk na gaya maka, sai ka tabbatar haka yake, ma'ana bit tahqiqi bisa sakankancewa, bisa tabbatarwa. To a nan aka ce ya faɗi wannan ne yana nufin da waɗanda za su iya cewa ko suna inkari ko wani abu, amma duk wanda dama ba inkari yake ba, ba sai an ce masa sai an kawo komai da komai, an kawo masa dalili kaza da kaza zai yadda ba. Saboda idan mutum da dama yana karɓan addininsa ne a wajen waɗannan ɓangarori guda uku, to yana da yaƙini akan abin da yake, ko daga Allah, ko daga manzo Allah sallama, ko daga wajen shugabannin addini, wannan atiullah wa rasul ulil amri minkum din. Shi yasa aka ce wannan ya faɗi wannan ne yana nufin waɗanda suke ganin kamar akwai wani abun da suke ja a ciki, to da a ce ba dai na tsoron tsawaitawa da ya kawo musu hujjoji akan komai. Duk abin da zai faɗa na ɗariƙa da sai ya kawo hujja a cikin aya, sai ya kawo daga hadisi, sai ya kawo daga kuma maganganun malamai. Amma saboda ganin kar ya tsawaita shi yasa ya faɗi haka. Sannan kuma dama mutumin da yake karɓan abu a wajen shugabannin addini, ko ya karɓa daga hadisi, ko yake karɓa daga Allah tabaraka ta'ala, to ba zai yi jayayya da abun da ake faɗa ba. Na'am.
نعم. هذا مع العلم بأني لست أهلا لذا وأنني استهدفت، لكنني أرجو من اللطيف حفظي من الكدي والتصحيف، وأن يكون ذا النظام سببا إلى ارتفاع درجات النجبا، وأن يميتني على دين النبي وحب شيخنا الإمام طيب قطب الأنام سيد التقى والجود حب الرسول سيد الوجود، عليه أزكى صلوات الرب وآله شم الزرا والسهب. مشتاق مؤمن إلى طيبته وحبه وحب آل بيته. نعم.
Na ƙarƙashin abin da muka faɗa, akwai wani shehi da ake ce masa Abul Sayyidi Zurruq radiyallahu anhu, ya ce al-muwaffaq man yaqbalu al-haqqa bila dalilin wa la yaqbalu al-batila wa in qama alayhi alfu dalil. Yace wanda Allah ya datar da shi shine wanda yake karɓan gaskiya ko da ba a ce sai an kawo masa hujja ba, kuma ba zai karɓi ƙarya ba ko da an kafa masa dalili dubu. To wannan Ubangiji ya masa muwafaqa kenan. Sai ya kawo misali sai ka Abi Bakar radiyallahu anhu, kamar sai yana Abubakar lokacin da manzo Allah ya kira shi bai wani taraddudi ba, kawai sai ya karɓa. Shi yasa kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana cikin sahabbansa yakan ce dukan ku kowa lokacin da na kira shi sai da ya ɗan yi taraddudi kafin ya karɓa, banda Abubakar shine kawai ina gaya masa ya karɓa. Shine sai ya ce muwaffaq kenan, wanda aka dadar da shi. To akwai kuma wanda shi kuma ya ce wal faqih kuma man yaqbalu al-haqqa bid dalil wa la yaqbalu al-batila bi hal. Yace shi kuma wanda yake kaman misali kamar a ce faqihi shine wanda yake karɓan gaskiya amma sai an kawo masa dalili, zai jira ce ka faɗi da in ka kawo zai karɓa, amma ba zai karɓi barna ba kuma. To akwai kuma munafiki wanda shi kuma kawai man yaqbalu ma yulqa ilayhi bi ghairi hudan min Allah, shi ko da wanda aka rubuta masa ba tare da shari'a daga Allah ba sai ya karɓa. Wani Qur'ani yake cewa wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. To wannan duka hawa hawa ne yadda mutane suke. Yace haza ma al-ilmi bi anni lastu ahlan liza wa annani istahdaftu, lakinnani arju min al-latifi ibzi min al-qada'i wat tashifi wa an yakuna zan nizamu sababan ila irtiqa'i darajatin nujaba. Yace haza wannan na yi wannan rubutu ne ma ilmi tare da sanin cewa bi annini lastu ahlan liza, ma'ana ni ban cancanci in yi ba, saboda tawazu irin nasa. Yawanci malamai suka yi rubutu ko suka yi abu sai su nuna ba su kai su yi ba, su dai sun yi. Shi a nan yake tawazu yana cewa duk da ya san shi ba mazowa ne ko shi ba ahali ne, ba wanda ya cancanta ba ne ya ce zai yi wannan rubutun da ya yi, amma dai wannan istahdaftu na yi shi ne saboda ina neman dacewa, kuma na sani cewa zan zama duk abin da za a faɗa ni za a yi ta faɗa, duk abin da za a ce ya ce kaza ya ce kaza. Shine ya yi wannan dai saboda ainihin Husnul zanni da kuma tawadi yasa ya faɗi haka. Amma in ba haka ba, babban malami ne wanda ya kai ya rubuta wannan littafi kamar yadda ya rubuta. Ya ce lakin da ni sai dai ni arju ina ƙauna min al-latifi daga Allah wanda yake mai lutufi mai tausasawa, hifzi ya kiyaye ni min alkadai daga kuskure, wata tashifi da kuma jirkita wani abu. An ce kadai shine ka kawo abu ga sabanin yadda yake, shi tashifi kuma daman da gangan ne ka canja abu. To Allah ya kiyaye shi daga waɗannan duka, ya roƙi Allah a wajen Allah wanda yake latifi. Wa an yakuna zan nizamu sababan, kuma wannan nizami, wannan tsari da zan kawo ya zama dalili ne ilattiqa darajatin nujaba, ya zama dalilin ɗaukaka zuwa ga nujaba, ma'ana shi ɗin ya zama Allah ya ɗaukaka shi zuwa ga cikin zaɓaɓɓu, ko wasu bayan Allah da ake ce musu nujaba'u. An ce duka zai iya ɗauka, ko ya roƙi Allah ne Allah ya bashi wannan muƙami, ko kuma ya sa shi a cikin salihai wanda suke arifai zaɓaɓɓun Allah Tabaraka wa ta'ala a dalilin wannan rubutu da ya yi. Ya ce wa an yi mitani ala dinin nabi wa hubbi shekina al-imam at-tayyibi qurbil anami zittuqa wal judi ibn rasul sayyidil wujudi. Kuma ya Allah ina roƙo shi Allah Tabaraka wa ta'ala wa an yi mitani ya matar da ni ala dinin nabi akan addini annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa hubbi shekina da kuma son shehin mu al-imam shine shugaba at-tayyib wanda yake mai tsafta ko mai kanshi alayhi radiyallahu anhu, qurbil anami shine jagoran nan na ainihin halitta, zittuqa wanda yake kuma mai tsoron Allah, wal judi mai kuma kyauta, ibbin rasuli ne masoyi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul wujudi shugaban dukkan samammu. Ma'ana yana roƙon Allah akan wannan cewa Allah ya sa ya mutu a cikin addinin musulunci da son Shehu Tijjani radiyallahu anhu. In baka san waye Shehu ba sai ce shine qurbil anam, ma'ana an ce kudubi wanda yake kaman gausin zamani, wanda yake shugaban dukkan waliyai gaba ɗaya, wanda shi halifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum a kowane zamani sai an samu irinsa, wanda dukkan abubuwa da Allah yake bayarwa na halifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to koyaushe sai an samu wanda yake niyaba akan wannan kujera. To shi ya samu wannan mukami. Bayan nan kuma ya gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam din ta bangarori guda biyu, wajen shi ainihin katmu ne mai ɗigo, kuma katmu ne wanda yake ba shi da ɗigo. Ma'ana na wannan digon cikamake ya zama ya cika wannan halifanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai cewa shi waliyi ne ba annabi ba. Wancan na kaulasan kuma ma'ana wanda aka ɓoye masa mukami, darajarsa ba wanda ya sani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan ma abocin tsoron Allah ne kuma mai kyauta ne, kuma masoyi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana son sa kuma shi ma yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban dukkan samammu. Alaihi azka salawatin rabbi. To shine sai ya ce daɗaɗan salatai su tabbata gare shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alihi da alayensa shi mai zura da suke su ne kololuwar ɗaukaka, kamar in ka tafi saman dutse can shi ake cewa shi muzura, wa sabi da kuma sahabbansa. To an ce ya kawo wannan salatin ne a nan tunda ya riga ya ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar akan hadisi nan da ake cewa duk inda aka ambaci manzo Allah to ana so a masa salati, wanda bai yi ba aka faɗi maganganu masu zafi a kai. Shi yasa da ya faɗe shi sai ya yi salati ɗin a nan, kuma ya ce salatin ya haɗa da alayensa wanda suke su ne ƙololuwar daraja da sahabbansa. An ce alayensa nan wanda dai manzo Allah ya faɗa, alu Ali da alu Aqil da alu Jafar da alu Abbas. Waɗannan gidaje guda huɗu su ne alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abbas dai babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, su kuma sauran waɗannan alu Ali da Jafar da ainihin Aqil, waɗannan guda uku su kuma ‘ya'yan Abu Ɗalib ne. To duk waɗannan gidajen duk inda mutum ya fito to yana cikin Ahlul Baiti na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai su kuma an fassara su da fassara guda biyu. Malaman usulul fiqh suna cewa su sun ɗauki abun akan yadda urfu suka ajiye, ma'ana yadda al'ada ta ajiye. In ka ji an ce wane abokin wane, to sai in an san lalle sun zauna tare sun jima suna tare. Ba haka kawai mutumin da kuka haɗu kwana ɗaya ko wata ko ɗan lokaci kaɗan a ce aboki ba, sai wanda aka jima. Su akan haka suka ɗauka. Su kuma malaman ulumul hadisi suka ɗauka akan cewa a'a, in abin da ya shafi manzo Allah ne to su basa shi ba ta urfu bace, ba ta al'ada bace. Kawai duk wanda ya gan shi In dai musulmi ne ya imani da shi ya mutu akan musulunci, to wannan sahabi ne. Mallaki annabi sallallahu alaihi wasallama mu'minan wa mata alal islam. In dai ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana mumini ya mutu a cikin musulunci bai canza ba, to wannan ana kiransa sahabi. Har suka ce wa'atta ma yara ƙananan nan da aka ɗaga su ranar Fathu Makka ana nuna musu shi, ana ɗaga su ana cewa kun ga wancan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To su ma sahabbai ne a wajen su malaman ulumul hadis kenan. To duka nasu nan ya fi gamewa, saboda ai wani babban falala ne wanda aka ce sahabi ne, wanda ya gan shi ma shi ma ana kiransa tabi'i, shi ma babban mutum ne. Wanda ya ga wancan kuma a ce masa tabi'ut tabi'i. Saboda haka babban daraja ce, shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suna da daraja kololuwa. Yin maganganu a kansu marasa kyau ɗin nan ba daidai ba ne. Addini ba zai taɓa yarda da haka ba, saboda duk abun da suka karɓo daga wajen sannan su sun karɓa ne bisa kyautata zato, bisa kuma girmamawa da annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wasu yanzu su ɗauki abun sai su ringa wai kushe su da shi, wai cewa wai sun ce kaza, sun ce annabi yayi kaza, sun ce annabi kaza, bayan kuma Qur'ani ya riga ya gama magana a kansu. Qur'ani ya gama magana a kansu cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawzul azim. An riga an ce da wanda suka zo da farko da wanda ma suka biyo su duka dai Allah ya yarda da su yadda suka yarda da shi, kuma ya musu alkawarin aljanna, su ɗan aljanna ne. Sai aka sake kawo wata aya saboda masu tunanin wataƙila ai ko sun yi wani laifi, sai Allah ya ce to ko sun yi ma ya yafe musu. Laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari allazina tabau fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Har ma aka yi adafin wasu ma wa ala thalathati allazina khulifu, wannan suka Abu ibn Malik din wanda ba samu zuwa Tabuka ba, su ma suka zauna har kwana 50 ɗin nan. Kwanan mun karanta maganar su a cikin Riyadus Salihin, su ma aka ce su ma an karɓi tubansu. To yawanci masu kushe sunan ba san Qur'ani ba ne, ba sa karanta Qur'ani. Zaka je suna jan aya sai ka ji ba ta tafiya sam. To ba san Qur'ani ba, shi yasa ba za su san darajar sahabbai ba. Sai ka ɗauko maganganu a yi kushe sahabbai ana zagin su, kuma a ce wannan addini ne, har mutane su taru wai suna jin ilimi. Wani irin ilimi ne na zagin sahabbai mai kyau kenan? Ai ba ilimi ba, nan jahilci ne. Jahilci, duk mutumin da ya zagi sahabi jahili ne kawai, komai ilimin sa bai san abin da yake yi. Ai sahabi ya fi ƙarfin ka zage shi, saboda shi ya riga ya tsira. Sai na Abubakar, annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya magana, sai na Umar ya ce wanda zai fara karɓan takardarsa a cikin wannan al'umma shine a hannun dama shine sai na Umar. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya sai na Abubakar kuma? Sai ce a ai sai na Abubakar shi ana tashi kiyama mala'iku za su ɗauke da kai cikin aljanna. Shi ya wuce takarda, ya girmi karɓar takarda, shi ya wuce wannan. In ka gana da bin layi to dama ai haba, kullum suna ganin su tare da manzo Allah kullum su bari a tsaya wani layi zai ya wuce wannan. To irin waɗannan su ne zaka ka zage su ka ce me? Irin su ne ba ke zagi. Wai sai na Umar ya tunkuɗe Abu Hurairah, ya ina ruwanka, wa shigar da kai wannan abu, wa ya sa ka ciki? Ka kai ka faɗi wannan magana? Amma mutane su taru wai suna yadda suna taya abu, suna kaga suna yaɗa abun, wai ana kushe shi ne, wai yana da ilimi. Yana halakar da mutane kawai. Me yana ilimi a ciki? Babu wani ilimi a ciki. Ilimi shine ka san waye sahabin manzo Allah, ka san babban mutum ne, ya fi ƙarfin kai magana a kansa. Da wanda zaka faɗa sai dai ka yabe shi, in ba yabo ba ne da wanda zaka faɗa jahilci ne, ba ilimi ba ne, shirme ne kawai. Amma muna cikin zamani mai hatsari, sai ga mutane wai sun taru wai suna karɓa suna sauraro. Saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da wanda ya gan shi sau ɗaya to ya fi ƙarfin kowa a duniya. Inda ya ƙare muƙaminsa nan wali yake farawa. Shehu Tijjani Jalami ya ce inda sahabbai suka ƙare nan muka fara. Su sun riga sun wuce wannan saboda sun samu cewa sahabban manzon Allah ne. Saboda girman mai gidansu shi yake ba su girma. Kamar da shi Ibrahim ke gaya mana walimla wa izzul abdi izzu maliki fadau yaminul kaunu abdan musawwada. Ai daman yawanci za ka ga mutum kaga ya zama wani abu, ai wani ne mai da shi wani abu. Ba haka kawai ba ne. Saboda haka ana nufin alaye waɗannan gidaje guda huɗu, sahabbai kuma duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har wanda yake na ƙarshen su na rasuwa ɗin nan shine Abu Tufail. Abu Tufail sai da hijira ta kai shekara 100 ya rasu. Amma daga shi ba za ka sake nuna wani ka ce sahabi ba ne. Sahabbai sun ƙare kenan.
To duk waɗannan masu daraja ne wanda daraja su ta fi ta kowa. Duk mutumin da ba annabi ba to sun fi shi daraja. To salatin ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi da alayensa nan duka da sahabbansa gaba ɗaya. Mashtaqa mu'minun ila ɗaibatihi, matuƙar dai mumini yayi shauƙi zuwa ga ɗaibarsa. Ma'ana ka san kullum za a samu wannan. Dole kullum mumin yana begen ya ga ya je ɗaibarsa, ya je garin Annabi sallallahu ya ga gashi a gabansa. Kowane mumin yana son haka. Kuma duk abin da mutum yake cikin ya zo wannan gurin, to duk ya manta da komai. Kowane irin tsanani, kowane irin damuwa yake ciki, inda ya zo to a lokacin ya manta da shi, ba zai sake ma tuna shi ba. Haka nan kuma wa hibbi da ainihin masoyinsa, wa hubbi ahli baitihi, da kuma wa hubbi da sansa, da san ahli baiti, ma'ana da san shi manzon Allah, da san ma gidan nasa, da san ma 'ya'yan gidansa. Shi ma duka dai yana daga cikin abun da yake sa mutane su tsira. Kamar yadda ake faɗan wannan cewa addibu auladakum ala salasa fisal ɗin nan, hubbi nabiyyikum, hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'an. Duk da wasu malamai hadisi sun ce Sayyidina Ali ne ya faɗa, ba hadisi ba ne. To amma maganar Sayyidina Ali ma tana da girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Su ma sunnarsu kamar sunna ce. To saboda haka shi addini shine san manzo Allah da san 'yan gidansa da kuma karatun alqur'ani. Yace matuƙar mumini yayi bege zuwa ga wannan, to Allah ya yi wa annabi salati, ma'ana koyaushe kenan, saboda ba a rabuwa da haka. Kullum mutane suna cikin wannan begen, kowa ƙoƙarin sa ya samu ya je wannan gurin. Saboda in ka je ka wuce sau ɗaya shikenan, da abin da ake nema ka samu. Shi za ga wasu in sun zo ma ba sa shiga, daga waje ma ga sun tsaya kawai sun yi ziyararsu, kuma shikenan sai su tafi. Ina tunawa Maulan Musho Arabi radiyallahu anhu, dan Shawar Fate, ya nuna min karama a Makka. Mun haɗu da shi a haramin Makka, muka gaisa da shi. Lokacin da farko na ga jikan Modibbo ne, akwai jikan Modibbo Jelani. Muka gaisa da shi, ce min ai ga shi Arabi ma. Sai na je muka gaisa da shi Arabi. Shi Arabi sai ce min Allah zai sake haɗa mu. Haka yadda ka ji na haka giya. Ina zuwa Madina kuwa da asuba kawai sai na gaishe a waje yana ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na zo muka gaisa da shi. To kaga karama ce cewa ya san za mu haɗu kenan, gashi kuma mun haɗu. Sannan sai ziyara suka yi a waje, to da yake su sun jima sun saba zuwa, da aka gama sai na shiga cikin, na ce to ni kan tun da na fara zuwa bari in shiga in yi a ciki kuma. To za ka wasu a waje sun yi ziyara kawai sun tafi. Maulana Mushi Abu Radiyallahu anhu wani lokaci ya zo yana tafiya, yana tafiya, yana ta assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sai Zamzami dan shi a cikin sai masa shi baka tsaya ba ne? Ya ce ba Zamzami sai na tsaya. Ya ce ai nan in ka wuce sau ɗaya manzo Allah ya ganka, to ka samu sa'adatul abadiya. Wucewanka kawai kar ko ka tsaya. Ya ce ka samu sa'adatul abadiya. Saboda haka wannan shine fa gurin da yake faɗa ne. Guri ne wanda in ka je shi ma kawai shikenan ka samu abin da ake nema. Ya ce matuƙar mutum mumini ya yi shauƙi zuwa ga wannan gurin, to kullum Allah ya yi wa manzon Allah salati. Ma'ana yanzu koyaushe ke. Na.
نعم. التعريف بالشيخ رضي الله عنه. ما أنجبت كود من الغواني في كل ما مضى من الزمان كمثل أم شيخنا الرباني عائشة الطاهرة الحساني، وما لحوائية فقر كما لها بشيخنا إمام العلماء سوى اللواتي جئن بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار، إذ أنجبت به ردا مسددا مهذبا ممجدا مسودا. نعم.
Na, to wannan yana magana akan tarifin Shehu radiyallahu anhu, cewa waye Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani kuma wanda aka sani sharifi ne, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma Ubangiji ya riga ya ce inna ma yuridu Allahu liyusiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Allah ne ya ce yayi alƙawari ahlul baitin nan zai tsarkake su, har ma sai ya kawo shi da masdari ya ce tadhiran, zan tsarkake su tsarkakewa. To kaga ba abin da zai rage kenan. To da haka duk lokacin da ka riƙe irin su, to ka san kana riƙe da hanya. To amma abin bakin ciki wasu kuma irin su ne ake cewa wai sun bata, saboda wai suna ɗabi'u, a sun ce mutane ai kaza, sun ce ai kaza. To ya kamata mutane su gane waɗannan idan ba a samu shiriya a wajen su ba, a ina za a samu shiriya? Babu inda za a samu. Kamar da shi Ibrahim yake cewa wa alimu ashabi siratan muqawwama, ya ce da alaye da sahabbai su ne hanya madaidaiciya, duk wanda ya same su to ya riƙe. To wannan ya daga cikin Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kullum ana gaya mana a cikin nasabarsa. To shine shi mai littafin yake cewa ma an jaba hudun min al-ghawani fi kulli ma mada min az-zamani kamisli ummi shaykhina rabbani Aisha at-tahirat al-hisani wa ma li hawaiyatin fakhrun kama laha bi shaykhina Imam al-ulama siwa lawati jina bil muhtari wa hizbihi wa sabihi al-aqyari is anjabat bihi ridan musaddada muhazzaban mumajjadan musawwada. Yace to hudun wata a ce mace min al-gawani ga cikin mata ma an jabar bata taɓa haihuwan a cikin fi kulli ma maza cikin duk abin da ya wuce mina zamani ga lokatai ba ka misali ummi shaykina rabbani, ba a taɓa samun mata wanda ta haifi ta zo da irin abin da wannan ta zo da shi ba. Misalin mahaifiyar shehin namu nan arrabbani wanda yake na Allah, ma'ana wanda yake bin Allah Tabaraka wa ta'ala. An ce rabbani ana nufin mutum na Allah wanda kullum yana ƙofar Allah. Aisha ta tahiratu lisani ita ce sai da Aisha wacce take mai tsarki kuma wanda Allah ya kiyaye ta. Yace famali hawa'iyatin fakhrun kamala, ma'ana hawa'i ana nufin nau'in duka jinsi na mata duka, yana nufin daga sai da Hawa a ainihin matar Annabi Adam, cewa ana kiran mata sai a ce musu hawa'iyya.
نعم. نعم. نعم.
Wai babu mata ba su da wani alfahari kamala kamar yadda ta samu, saboda me? Saboda ta samu shekina imamul ulama, wanda shi shehin namu shine shugaban malamai. To ba wanda ta zo da wani abun alfahari kamar nata, sai istisna'i, saboda ka san ya tsaya a nan ma za a yi ta magana, za a ce to ya ce ai mahaifiyar shi ta zo da wanda ya fi kowa, wani ma zai ce an ce ma ta zo da abun da ya fi annabawa ma kenan. Shi yasa sai istisna'i sai ya ce to siwallawati ji'ina bil muktari wa hizbihi wa sabihi al akhyari. Kaga shikenan. Amma duk da haka ba a tsira, amma dai kaga dai ya kawo saboda ya ce banda wanda suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar manzala da wanda suka rene shi nan ga sunan da yawa, matan nan da yawa. Yace wanda su wa hizbi da jama'a sa wa sabi da sahabbansa al aqyar zababbu. To kaga ya fidda waɗannan. Yace is an jabar bihi ridan musaddada, saboda ta haife shi ne ya zo yana yardadde kuma abun katartarwa wanda aka datar da shi, muhazzaban wanda aka tsaftace shi, mumajjadan wanda aka girmama shi, musawwadan wanda aka shugabantar da shi.
نعم.
Duk wannan mukamansa ne. Ta zo da shi ne min baliha.
نعم. من بعد هذا الشرف الديني والشرف العلمي والديني محمد النجل الفتى المختار نجل الرداء أحمد ذي الفكاري نجل المفكم الإمام العالمي سيدنا محمد بن سالم مثل معجز الأولى حين ولد بأين ماد زم فضلها شهد.
Na.
أنبته الله نباتا حسنا في أرقد العيش وأنوار السنة. نعم.
Na. Min baliha daga ainihin mijinta shine zai sharafi dini wanda yake mutum ɗaukaka ne na ƙasa, inda ya fito guri ne wanda yake mai ɗaukaka, ma'ana sun mutanen ainihin Makka ne suka zo kuma suka zauna a nan ainihin Madi, nan ma guri ne da ya shahara da ilimi da addini. Wa sharafin ilmi kuma yana ɗaukaka ma na ilimi, kakanninsu da iyayensu manyan malamai ne, waddini kuma masu addini. Shine Muhammadin Nazlil Fata al-Muktar, shine Muhammad dan Fata wanda ake kiransa Muktar, shi ma na shi sunansa Ahmad ne dan Muhammad dan Muktar.
نعم.
Nazlil Rida wanda yake dan Rida Ahmada shine Ahmadu, shi kuma dan Muhammad.
نعم.
Zil Fakari wanda yake mabocin alfari, ma'ana suna da abubuwa na alfari. Nazlil Mufakkamil Imam Alami, shi kuma dan babban mutum ne wanda yake abun girmamawa, shugaba wanda yake malami, shine Muhammad Salim, ma'ana dan Salim ne, Salim kuma dan Abul Idi ne.
نعم. نعم.
To haka dai Shehu radiyallahu anhu dukkan iyayensa da kakanninsa nan dukansu dai masu daraja ne, manyan mutane ne. Na'am. Hassala mafkar al'ula ule.
نعم. نجل المفخم الإمام العالم سيدنا محمد بن سالم.
Na. Na, ya mun faɗi wannan.
نعم.
To hasala mafkar al'ula na wulid bi ani ma za bi fadliha shahid, ma'ana ya tabbatar da wajen alfahari wanda yake mai girma lokacin da aka haife shi a aina madi za bi fadliha, saboda gurin yana da falala sosai wanda kuma shi an tabbatar da haka gari ne wanda yake na ilimi kuma na addini. Ambata wallahu nabatan hasanan, Ubangiji tabaraka ta'ala ya fitar da shi tsiro ne wanda yake mai kyau fi argadil aishi, a cikin rayuwa ce take mai kyau, wa.
نعم.
Anwari sani da kuma haske wanda yake maɗaukaki, ma'ana ya fito a irin wannan gidan ya fito radiyallahu. Zayyana man an sha'ahu.
نعم. زين من أنشأه وخلق بين الأنام خلقه وخلقه، وكان ينبئ بهاء منظري لحسنه لامحه عن مكبري، لشبهه بسيد العباد أحسن كل هادر وبادي.
Na'am.
وحفظ القرآن في 7 سنين عن شيخه العالم ذي الدين المتين. نعم.
Na'am. Man an sha'ahu wa khalaqahu zayyana. Ma'ana Allah tabaraka ta'ala wanda ya fare shi ya halicce shi ya kawatar da shi bainal anami a tsakanin ainihin halitta, ma'ana ya ƙawata khalqahu wa khuluquhu.
نعم.
Halittarsa da kuma ɗabi'o'insa. Halittarsa mai kyau ce, sannan ɗabi'o'insa ma masu kyau ne. Wa kana min biyu baha'u manzari li husnihi lamiyahu an makbar.
نعم.
Ya kasance kyakkyawan maganan nan nasa yana ba da labari ga kyansa da kuma walƙawarsa akan dukkan abin da zaka ba da labari.
نعم.
Ma'ana shi wa da ka gan shi ka san lalle ka ga wani abu. Haka kuma halinsa ma in ka ga halinsa ka ga hali mai kyau.
نعم.
Yace saboda me ya fi haka? Yace da shi bi sayyidil ibadi, saboda kamar da yake da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kama da shugaban bayi duka wanda yake shine asana kulli hadirin wa badi.
نعم.
Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yafi kyawun dukkan mutanen gari da mutanen ƙauye, ma'ana kowa da kowa ba wanda ya kai shi kau sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم.
Shi ko Shehu Tijjani da lanu yana ainihin kama da shi.
نعم.
Kuma wa hafizal qur'ani fi sab'i sinin an shaykhihi al-alami ziddin al-matin.
نعم.
Sannan da ya taso kuma ya haddace qur'ani yana shekara 7 a daga shehinsa malaminsa ma'abocin addini wanda yake mai ƙarfi, ma'ana malaminsa wanda ya karɓi abu ƙur'ani a wajen sannan babban malami ne wanda yake a garin ana faɗansa a wajen abin da ya shafi ƙur'ani, yana koyar da karatu na ƙur'ani da riwayar Nafi.
نعم.
An ce ma wata rana ya yi mafarki Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karanta masa ƙur'ani, sai karanta masa da riwayar nan ta Warshi, sai ce masa ai haka za unzila, haka aka saukar.
نعم. نعم.
Tun da daman sauran kira'o'in ma duka haka ne, wannan a ce wannan a ce wannan a ce wannan, amma kaga kamar an fifita ta Warshi din kenan ta Imamu Nafi.
نعم. نعم.
Da ki dama Imamu Nafi a kira'arsa akwai riwaya guda biyu, akwai ta Warshu akwai kuma Qalun.
نعم.
Qalun shi ma ya rawaito daga wajensa, Warshu ma ya rawaito daga wajensa.
نعم.
Na.
نعم. وبعد ذا اشتغل بالعلوم فجعل الغامد كالمفهوم، وهذا في صغره قصد السبق فيها وقدره على ذاك اتفق، أفتى ودرس وذلك على صغر سنه نعم ونازلا، ثم ارتقت همته العلية إلى اتباع سادة الصوفية، فجعل في طلب أهل الله عادة كل عابد أواه. نعم.
Na. Wa ba da za shtagala bil ulumi faja'ala al-ghamida kal mafhumi. Wa ba da za, ma'ana bayan ya haddace Qur'ani sai ya shagalta kuma da sauran ilmai.
نعم.
Kaga sai ce ulum, bai ce ma bil ilmi ba, bil ulum, sauran ilmai duka duka.
نعم. نعم. نعم.
Duk da cewa an ce Shehu radiyallahu anhu shi ya karanta abubuwa ne suka shafi abubuwa na furu'a ɗin nan a wajen wannan malamin da karatu Qur'ani, ya karanta Muktasar, ya karanta Risala da su Ahlari aka ce.
نعم.
Amma abin da ya shafi sauran abubuwa na lisanul arab shi bai karanta a wajen kowa ba.
نعم.
Littattafan luga, littattafan nahawun nan da sauransu bai karanta ba. Amma kuma in yana magana malaman nahawu ma sun san ya fi su sani, saboda shi balarabe ne bisa liga, ma'ana akwai larabcin a cikin jininsa.
نعم. نعم. نعم.
Kamar yadda wani balarabe yana cewa walastu bi nahawiyin yaluqu lisanahu walakinnani sarqiyu afsahu arab.
نعم.
Yace wai shi ba irin mutane masu koyon nahawun nan ba ne da zaka mutum yana cije harshensa. Yace a shi asalin balarabe ne, wani balarabe ne ke alfahari, amma shi Shehu ba alfahari ba ne, haka din ne.
نعم.
Duk wannan abun bai karanta ba amma kuma ya iya su. In ya je wajen malamai yana magana da larabci za su tabbatar lallai suna magana da wanda ya san larabci. Faja alal ghamida, ya ce shi yana mai sai ya mai da sai ya sanya ilmi mai zurfi kalmar mafhumi zai zama kaman gashi a fili wanda ake fahimta.
نعم.
Ma'ana akwai ilman da za ga suna wahalarwa, to amma in an zo an tambaye sai ga yayi bayanin su kawai cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba.
نعم.
Wa hadha fi sigharihi qasba sabaq fiha wa qadrihi ala zaka tafaq. Yace wa hadha ya tattaro qasba sabaq, ma'ana itacen nan na rigaye, ma'ana ya tsere wa mutane Fi sigari, tun yana shekaru kaɗan, radiyallahu anhu, fiha, a cikin wannan ilman duka.
نعم.
Wa qudrihi, yankinsa, ittafaqa ala zaka, sun yi ittifaqi akan haka. In ka je ka tambaya a ƙasar su wa'ai ne Shehu Tijjani, zaka ce maka ai wani babban mutum aka yi abun mamaki, ya taso ya haddace Qur'ani sun shekara 7, ba su saba ganin abu ba. Sannan yana shekaru kaɗan ya zama babban malami, har ma ya zama yana koyarwa, yana amsa fatawa. Afta wa darasa wa zalika ala sigari sinnihi na aw manazar, ya zama mufti mai amsa fatawa, wa darasa kuma yana koyarwa. Koyarwa daban, amsa fatawa ma daban. Zai yi zaka zama malami kana koyarwa, amma amsa fatawa kuma zai maka wahala, saboda fatawoyin za su zama ko a ina za a iya tambaya, to wala Allah ba za ka iya kewaya da su ba. To shi bayan yana koyarwa kuma ya zama mufti din,